A cikin shirin namu na safiyar yau Litinin 6 ga watan Janairu na shekarar 2025. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labarai.
To Zahara, Rasha ta ce ƙasar Ukraine ta ƙaddamar da wani sabon harin ramuwar gayya a yankin yammacin Kursk da zumar fatattakar sojojin Rashar da na Koriya ta Arewa. An kashe wasu fararen hula tara, ciki har da mata da yara, a wani hari da aka kai kan wata mota a yankin Segu na ƙasar Mali. Sannan 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun ƙwace wani muhimmin gari da ke gabas daura da Goma, hedkwatar wani lardi.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar bayan da shugaban Ghana ya sanar da aiwatar da tsarin shiga Ghana babu biza ga masu riƙe da fasfunan ƙasashen Afirka baki ɗaya, masu sharhi sun ce hakan zai yi tasiri ga tattalin arzikin Ghana.
Wannan mataki da shugaban kasan Ghana ya ɗauka yana da kyau, ya taimake mu wurin tattalin tara arzikin kasa. Mafi alheri shine sauran ƙasashen kuma da za su ga kaman a'a, ga abin da an kai ya sona musu ido, su kuma su koya.
Sannan yayin da matsalar lantarki a Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa, masu sana'o'i da magidanta da dama na koma amfani da wutar lantarki da ake samu daga hasken rana. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tafa da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana kan ce wuka ba ta huda shi, tare da Sarfilu Hashim Gumel. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To, Assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Jiya Lahadi, Rasha ta ce ƙasar Ukraine ta kaddamar da wani sabon harin ramuwar gayya a yankin yammacin Kursk da zammar fatattakar sojojin Rashar da na Koriya ta Arewa waɗanda ke ƙoƙarin sake kwato wani yankin ƙasa da sojojin Ukraine suka ƙwace a watan Agustan bara. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce Ukraine ta girke abin da ta kira wata bataliyar soji ta kai farmaki masu tafa da tankokin yaƙi biyu da wata motar bankaɗo na kiyoyi da wasu motocin yaƙi 12 da kuma wasu sojojin kundumbala da suka doshi ƙauyen Badin. Rasha ta ce bataliyar ta ta arewa mai tafa da bindigogin atilare da jiragen sama ta yi galaba kan bataliyar kai farmaki ta sojojin Ukraine. Ko da yake dai kafafen yada labarai na cewa ba a tabbatar da sakamakon wannan faɗan ba. An kashe wasu fararen hula tara, ciki har da mata da yara, a wani hari da aka kai kan wata mota a yankin Segu na ƙasar Mali a makon jiya, a cewar wata ƙungiyar jama'a da wata gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawaye a ranar Asabar, suna masu zargin sojojin gwamnati da sojojin haya na Rasha da aikatawa. Motar na tafa ne daga garin Niono zuwa wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Murtaniya ranar Alhamis lokacin da aka buɗe mata wuta, a cewar Muhammad El Maulud Ramadan, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin Asbinawa da ke yaƙin kafa ƙasarsu a arewacin Mali. Da shi da wata ƙungiyar farar hula ta wurin mai suna Kal Alkal sun ce sojojin Mali da masu taya su daga wani kamfanin sojin haya mai zaman kansa mallakin wasu 'yan Rasha mai suna Wagner su ne suka kai wannan harin. Shugaban Amurka Joe Biden da uwargidarsa Jill Biden za su ziyarci New Orleans a yau ɗin nan Litini don yin makoki tare da 'yan uwan mutane 14 da suka mutu da kuma 35 da suka ji raunuka bayan da wani mutum ya sheko da motar ɗaukar kaya wadda ya yi hayarta ya bubu ta kansu a wani cincirin jama'a da ke tafe da safiyar ranar sabuwar shekara. Biden da iyalinsa na shirin ganawa da iyalan waɗanda abin ya ritsa da su, waɗanda aka kaɗe su lokacin da mutumin da ake zargi, wanda hukumomi suka bayyana da Shamsuddin Jabbar, wanda wani tsohon soja ne ɗan shekaru 42 daga Houston, wanda ya rugo da mota a hanyar Bobur mai cike da cunkoson 'yan yawon buɗe ido da wuraren cin abinci. 'Yan sanda sun bindige Jabbar har lahira bayan da ya buɗe wuta kan wasu jami'an su.
Biden, wanda saura masa makonni 2 a gadon mulki kafin ƙaddamar da zababben shugaban ƙasa Donald Trump, na shirin ganawa da masu bincike waɗanda suka ce Jabbar shi kaɗai ne ya shirya harin, amma ya bi ra'ayin ƙungiyar ta'addanci ta ISIS ne.
Gaba kaɗan a cikin shirin, Ibrahim Ka Almasi Garba zai sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. A baya shugaban Ghana Nana Akufo Addo ya aiwatar da tsarin shiga Ghana babu visa ga masu riƙe da fasfunan ƙasashen Afirka baki ɗaya da nufin haɓaka zirga-zirga da kasuwanci tsakanin ƙasashen nahiyar. Shugaban mai barin gado ya jaddada hakan ne a wani jawabinsa na ƙarshe ga majalisar dokoki kan yanayi da ƙasa ke ciki. Tuni dai masu sharhi da 'yan ƙasa suka fara tofa albarkacin bakin su. Wakilin Muryar Amurka Idris Abdallah Bako na ɗauke da rahoton daga Ghana.
Shugaba Nana Akufo-Addo ya sanar da wannan shirin ne a watan Disamba 2024, amma a jawabinsa na yanayin da ƙasa ke ciki na ƙarshe ya bayyana cewa manufar za ta fara aiki a farkon wannan shekara ta 2025.
I'm proud to have approved visa-free travel.
Ya ce, ina alfahari da amincewa da shigowa Ghana ba tare da biza ba ga duk masu riƙe da fasfo na Afirka, wanda ya fara aiki daga farkon wannan shekara. Wannan shine mataki na gaba mai ma'ana ga yankin ciniki ba shinge a nahiyar Afirka. Duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci na tabbatar da ajandar tarayyar Afirka. Masani kan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma tsaro, Irbad Ibrahim, ya ce wannan mataki ne mai kyau da ya cancanci yabo ga Ghana.
Manyan Afirka da suke kasuwanci kamar Dangote sun bayyanar da jama'a nasu korafai-korafai cewa wani lokaci ma zuwa kasan Turai ya fi sauƙi da zuwa wasu ƙasashen Afirka. Saboda shi na ga wannan mataki za ya taimaka. Amma abin da ke nan kuma shine a lamarin diplomasiya, kowane okaci mutane suka nemi visa su zo wata kasa, akwai wani farashi da suke biya. To in dai an ce shugabannin Ghana sun fito cewa wanga lokaci ma za su iya su ajiye wannan amfani na kuɗi da kasa za ta yi ta samu domin alakan ƙasashen Afirka ta yi danko, ina ga ya kamata ya yaba musu sosai.
Matakin ya samu karbuwa daga jama'ar ƙasa da masu sharhi da dama, saboda ana sa ran zai bunƙasa harkokin kasuwanci, yawon buɗe ido da musayar al'adu a faɗin nahiyar, kamar yadda wasu masu sharhi a Ghana suka ce.
Sunana Alhaji Afirka. Wannan mataki da shugaban kasan Ghana ya ɗauka yana da kyau, ya taimake mu wurin tattalin tara arzikin kasa. Mafi alheri shine sauran ƙasashen kuma da za su ga kaman a'a, ga abin da an kai ya sona musu ido, su kuma su koya.
Sunana Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas. Wannan manufa ce mai kyau wacce za ta inganta shige da fice da kuma jawo hankulan masu zuba jari, lura da cewa manya-manyan 'yan kasuwa masu hannun jari suna bukatan shigowa ƙasar Ghana domin bincika inda ya kamata a yi kasuwanci da zuba hannayen jari.
A baya Ghana tana baiwa 'yan ƙasashen Afirka 26 izinin shiga ba tare da biza ba, sai ƙasashe 25 ana ba su biza yayin da suka iso ƙasar. Abubakar Garba Usman ya ce idan aka yi la'akari da yawan al'ummar Afirka, Ghana za ta amfana da wannan manufa.
Idan ka dubi yawan mutane Afirka shine biliyon 1.5. Wa'yanga mutane in akwai hurɗawa tsakanin su da Ghana, kaga cewa kamar Ghana za ta samu ci gaba wurin yawon buɗe ido. Idan ka dubi kuɗin da Afirka ke samu kowace shekara ta ɓangaren yawon buɗe ido shine biliyon 186 kowace shekara. To kaga in Ghana ta buɗe nata ƙofa, nata kaso kuma kan wanga kuɗi kuma shi ma zai karu kenan.
Sai dai masani kan harkokin tsaro Anas Saidu Sando ya ce duk da muhimmancin matakin, hakan zai baiwa 'yan ta'adda kafar shiga ƙasar.
Mataki ne mai muhimmanci sosai, amma yana da wasu lamura da ya kamaci a yi la'akari a kai. Yana haifar da 'yan ta'adda su same shi a cikin sauƙi su shiga a cikin gari. Ya kamaci kowane ne zai shigo a cikin garin nan, Ghana Immigration Service Custom Division mu, jami'an tsaron mu, a iya a investigate wani irin mutane ne ke amfani da wannan visa free policy suke shigo mana a cikin gari.
Ghana ta bi sahun ƙasashen Rwanda, Seychelles, Gambia da Benin a matsayin ƙasashen Afirka da suka ba da izinin shiga ƙasashen su ba tare da biza ba ga duk masu riƙe da fasfon Afirka. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye.
Yanzu kuma sai a saurari ci gaban labaran duniya.
To Zahara, mutanen wasu ƙauyukan kudancin Kamaru sun ce wasu mayaka sun ƙetaro daga Najeriya suka kashe sojojin gwamnatin ƙasar aƙalla bakwai, tare da korar fararen hula daga ƙauyuka wajen 15. Sojojin ƙasar Kamaru sun ce sun mai da martani har maharan suka janye bayan da suka kashe da dama daga cikinsu. Agwa Linus Tarnonge, sarkin ƙauyen Bakinjo da ke gundumar Akwaya, ya ce mutanen ƙauyen sun yi mamakin yadda maharan suka dawo ranar Juma'a da muggan makamai fiye da yadda suka zo ranar Alhamis.
In the course of gunfire exchange, some of those armed Fulani
Ya ce yayin musayar wutar, wasu daga cikin mayaka Fulanin sun mutu, sai waɗanda suka rage ɗin suka janye, amma kuma suka dawo da ƙarin ɗimbin mayaka da kuma muggan makaman yaƙi. A ƙarshe, 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun ƙwace wani muhimmin gari da ke gabas daura da Goma, hedkwatar lardi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a cewar wasu 'yan siyasar yankin. Ƙungiyar ta M23, wadda 'yan Tutsi ke jagoranta, ta sha farfado da tawayenta a gabashin Congo tun daga shekara ta 2022. Ƙasar Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin Rwanda mai makwabtaka da Congo da taimaka ma 'yan tawayen da sojoji da kayan yaƙi. Rwanda dai ta ce tana ɗaukar matakan kare kai ne. Yaƙi ya ƙazance a 'yan makonnin nan har ƙungiyar M23 ta yi nasarar samun ƙarin yankin ƙasa, ciki har da Masisi, wani gari kuma cibiyar shugabancin yankin mai tazarar wajen kilomita 80 daga garin Goma, abinda wani ɗan majalisar lardi mai suna Alexi Bahunga ya gaya ma Reuters kenan.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Batun matsalar wutar lantarki ba sabon abu ba ne a Najeriya, matsalar da ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa bayan babban layin wutar lantarkin ƙasar da ya yi ta lalacewa. Wannan lamari dai ya tilasta masu sana'o'i da magidanta da dama koma amfani da sola, wato wutar lantarki da ake samu daga hasken rana. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala na ɗauke da rahoton daga Abuja.
Kamfanin sarrafa nono da madarar shanu na Sebore da ke jihar Adamawa na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, saboda matsalar wutar lantarki da tsadar man diesel a Najeriya. Matsalar wutar lantarki dai za a iya cewa ta ƙara kamari ne kasancewar turaken raba wutar ƙasar suka durƙushe sama da sau 12. Shugaban kamfanin Sebore, Aminu Nyako, ya ce koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, ya zama dole domin rashin tabbacin wutar lantarki. Ya ce, "Mu a nan kamfanin muna buƙatar a ce na'urorin sanyi suna aiki kowane lokaci, kuma babu tsayayyar wuta a Najeriya. Sannan idan muka ce za mu yi amfani da diesel, kashe kuɗin zai yi yawa, ba za mu iya ba gaskiya." Bankin Duniya dai ya ce akalla kashi 47 na 'yan Najeriya ba sa samun lantarki gaba ɗaya daga tashar rarraba wutar lantarki da ake kira National Grid, a yayin da waɗanda suke samun wutar su ma suna fama da ɗaukewarta akai-akai, wanda bankin ya ce wannan ƙarancin wutar ya haddasa wa ƙasa asarar kuɗi sama da dala biliyan 28. Saboda rashin tabbacin wutar lantarkin, wasu masu ƙananan sana'o'i ma sun koma amfani da lantarki daga hasken rana, wato sola.
Wasu kan iya sai da kayan gaba ɗaya complete na janareto da wasu 'yan kayayyakin su ma don su ga sun mallaki sola, sakamakon yanayin wahalar wuta da ake ciki. Kamar misali teloli haka sun fi irin wa'annan.
Magidanta ma ba a bar su a baya ba, wanda sannu a hankali gidaje ke sanya turakuna na sola domin daina zama cikin duhu.
Dole na ci gaba da amfani da sola. In ka saki solan kuma wutar NEPA ta zo ta koma fa. Tun shekara da shekaru ake ta magana NEPA nan, NEPA nan da sauransu. To gashi kuma har yanzu ba abin da ya wakana.
Lawal Lawal masani ne kuma mai sharhi kan harkokin wutar lantarki a Najeriya, ya bayyana rashin canza tsoffin kayan rarraba wuta da kuma tsaro a matsayin su ne jigon ci gaba da samun matsalar.
Wanda ya sa dole mutane su koma sola.
Ɗan adam yanzu gaba ɗaya rayuwa ya ta'allaka kan abubuwa na na'urar lantarki, tun daga waya zuwa kayan aski zuwa niƙa zuwa ɗinkin keke zuwa duk wani masana'anta da ka sani. So mutane a ganin cewa babu wutar lantarki daga ita kamfaninnikan lantarki ta ƙasa, shine suke samo wa kansu wani replacement na wutar da za su yi amfani da. Amma kakkamanta, gaba ɗaya yanzu a duniya ita harkar wutar sola ta zamanto ita ce a kan gaba wajen sauƙi.
Hukumomin harkar wutar lantarki a Najeriya dai na ci gaba da yi wa 'yan ƙasar alkawuran ba su wutar lantarki yadda ya kamata, duk da matsalolin da sashen ke fama da shi. Alhassan Bala, Abuja, Najeriya.
A gaida Alhassan Bala. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau ma shirin na musamman ne kan bitar batutuwan da muka kawo muku a shekarar ta gabata. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, barkanmu da shiga sabuwar shekarar 2025, da fatan mun shigo a sa'a. A ci gaba da kawo muku wasu daga cikin shirye-shiryen da shirin Ciki da Gaskiya kawo muku a shekarar da muka yi ban kwana da ita. Mun shiga Lere a yankin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, inda makiyaya suka zargi sarkin garin Jamilu Aliyu Bawa da azabtar da su har ma da batar da ɗaya daga cikinsu, wanda dattijo mai shekaru 70 Ahmad Isa. Ƙanin wanda ya ɓacen ɓat, Hashim Isa, ya faɗi takaicinsu da suke ciki.
Tun da suka tafi da shi har yau, ina zargin wanda ya sa aka kama shi ne sarkin Lere na yanzu, Jamilu kenan. Dalili na kuwa a nan shine, akwai wani lokacin da shi sarkin Leren, shi Jamilu, ya kira shi har fadarsa akan cewa yana tafatattakansa, ya kutuntuma shi a cikin fada, wanda shi shekaransa wajen 77. Ya kutuntuma shi, ya ce dai ci kutuman ubansa, har ya kasance a ranan ya sa aka kai shi Tafawa Balewa, aka je aka kulle shi. 'Yan sanda na Tafawa Balewa suka kira Shaman Miyetti Allah na Lere, wanda muna kiran shi Baba, suka kira suka ce ga wani dattijo a nan wanda aka kama, mun kama shi mun zo da shi a nan, amma sarkin Lere ne ya samu, kuma mun bincike shi ba mu ga abin da ya yi ba.
Sarki Jamilu Bawa ya ce ya miƙa wuya ga duk abin da bincike ya gano.
Kamar yadda kuma kullum nake faɗa ni a ƙasa na cewa duk ran da wani zargi ya bayyana a kaina, ina roƙon al'umman ƙasa na su ba mu hukuma goyon baya a yi kyakkyawan bincike a kaina. In an same ni da laifi kuma, al'umma su kwantar da hankalinsu, a bar doka ta yi aikinta, saboda koda bayan ba ni a matsayin sarki, in Allah ya kawo wani sarki, to abin da na yi da kuma abin da aka min zai zama mishi izina, shi zai zama mutumin kirki, saboda duk rashin hukunci ne ya sa muka samu kan halin da muke ciki. Yan uwan shi suna zargin ni ne na sa aka kama shi. To tun daga nan ban sake bibiyan hidiman ba, tun da ni ma na zama abin zargi. Kuma tun daga wannan lokaci ina zaman jira ranar da a hukumance da a kira ne a tuhume ni akan haka, ni kuma watakila in gabatar da abin da na sani gwargwadon hali, abin da ban sani ba kuma ce ban sani ba.
Haka kuma shirin Ciki da Gaskiya ya duba yadda wasu dillalan filaye a yankin karamar hukumar Ƙara da ke jihar Nasarawa dab da Abuja ke zamba cikin aminci wajen sayar da filaye ga mutane fiye da mutum ɗaya. Da hakan ke janyo asara har da zuwa ofishin 'yan sanda ko gurfana gaban alkali. Buhari Nusa Kumriya na unguwar Maraba na daga waɗanda tsautsayi ya ritsa da su daga wanda suke matuƙar girmamawa a baya a matsayin malami mai yin addu'a.
Irin karin maganar nan da Hausawa suke cewa.
An lallaba kura da fatar akuya ne. Saboda akwai wani bawan Allah a nan anguwanmu Sabon Gari Maraba wanda ake ce masa Umar Garba Adahama, wadda a da dai kan ina ganin kimansa da mutuncinsa ƙwarai da gaske sosai. Sakamakon zuwa wurin abokina shi yasa ni ma har na biyo masu, mu ma muke irin wannan gaisuwa ta harka arziki, ina ganin sa mutumin kirki. To shi wannan aminin nawa Alhaji Idris Dan Gwamulo, so sai.